Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Fasilat ta yi murmushi ta ce, "Na gode Ummi," ta juya ta bar ɗakin da sauri. Ummi ta yi murmushi ta girgiza kai ta tashi ta wuce kicin don yin aikinta. Fasilat na komawa ɗaki ta buɗe data. Message na gama shigowa ta ga an yi removing nata a mijina aljannata. Ta shiga group ɗin tana bin messages nasu, ta fara kwasar dariya tana dafe ciki ganin firarsu. Ta yi deleting group ɗin gaba ɗaya ta wuce ta fara bin messages nata. Ta gama karantawa tsaf ta fito ta shiga contact ɗin Fahad ta tura mishi, "My love, ya hannu? Hope da sauƙi, murna ta hana ni tambaya ɗazun." Ta fita ta shiga chatting ɗinta da Maman Amira tana bin su one by one tana girgiza kai. Kamar ba su ne good friend ɗin nan ba. Tana tunani ta yi mata text kamar haka, "Anty, ba zan gaji da baki haƙuri ba. Ki yafe min, haka Allah ya tsara, ki kwantar da hankalinki please. Wallahi ina son ki, ba ni da mugun nufi a kanki. Ina roƙon Allah ya sanyaya miki zuciyarki." Tana gama rubutawa ta kashe data ta kwanta. Ƙarfe 7 Abdul ya shigo zai yi alwala, Ummi ta ce kai. Ƙarfe 7 Abdul ya shigo zai yi alwala, Ummi ta ce, "Kai, tada wa amarya inji ta ga haske." Ya yi dariya, "Kai Ummi, a bari har duhu ya yi mana." Ummi ta ce, "Ka tada mata inji na ce." Ummi ta ce, "Ka tada mata inji na ce dai." Abul yana dariya ya tada inji ɗin ya wuce masallaci. Da isha Fahad ya kira Fasilat, gaba ɗaya ta cire kayan jikinta, daga ita sai vest, ba ko ɗankwali. Gashinta har saman kafaɗa ta ɗauka tana murna ta ce, "Hi." Fahad ya ƙure ta da kallo, wato vest ɗin ta kama ta sosai. Yana ta kallon ta, ganin ya shiru ta ce mishi, "Why are you looking at me like this? Ka min magana mana." Ya sa hannu ya rintse idon shi, ya murza shi ya buɗe. Ya kira sunanta, "Cutie," ta ce, "Na'am my husband." Yana ƙara kallon ta ya ce, "Please ki daina receiving calls ɗina in kina sanye da vest, saboda ina yin losing ɗin control ɗina duk lokacin da na gan ki a haka. Ki rinƙa yafa gyale, kar wata rana in yi something bad." Ta kalle kanta ta ɗago ta ce, "Okay, I'm sorry, bari na saka hijab ɗina. Murna ce ta saka ni ɗauka a haka." Ya ce, "No, no, ba hijab na ce ki rinƙa sawa ba. Ba na so ne in rinƙa ganin sa haka." Ta ɓata fuska tana mishi wani kallo, ya fara dariya ya haɗe hannu biyu ya ce, "I'm sorry, amma abin da suke faɗa ne. Kalle su da kanki ki ga." Ba tare da ta kalla ɗin ba ta miƙe tsaye ta jawo hijab ɗinta. Ta saka tana haɗe fuska saboda ba ta son bad talk ɗin da yake mata, saboda yana sa ta wani hali. Ta kalle shi ta ce, "Ba na son haka fa." Ya ce, "Na ji. Wannan hijab ɗin da kika sa ta banza ce. Nan da 3 weeks komai zai zama nawa, in yi yadda na so." Ta kalle shi ƙasa-ƙasa ta sauya magana ta ce, "Ya hannunka?" Ya yi dariya jin ta waske, ya ɗago mata hannu tana kallo ta ce, "Sorry." Ya yi shiru yana kallon ta, suka ci gaba da fira. Zuwa 15 minutes suka yi sallama. Tana kashewa ta kwanta ta rungume pillows tana jin kamar ta jawo ranar bikin ta koma gobe. Shi ma zaune ya yi a garden ɗin ya rintse ido yana jin kamar ya jawo days ɗin baya. Bayan 10 minutes Ummi ta kawo wa Fasilat dahuwar kaza. Ta zauna ta fara ci, mugun ɗaci ne da ita kawai, amma dai ta daure tana ci tana yamutsa fuska. Ɓangaren Khalil ko, tun daga ranar Jamila ta fara ganin sauyi a wurin shi. Sai ya daina yi mata girki da wasu abubuwan da yake mata. Sai ta fara dafawa da kanta. Baya ci sai dai ya je gidan Hajiya ya ci. Hakan na wa Hajiya daɗi kuwa. Jamila ta fara rama saboda abin da yake mata, take ba wa maƙwabciyarta da suke zuwa Islamiyya tare labari. Matar ta ce, "Gaskiya kina da buƙatar gyara. Ba ki iya abinci ba Jamila, kin ga dama dole ya riƙa zuwa yana ci wani wuri. Gaba ɗaya ma ya kamata ki gyara rayuwarki. A ce miji shi zai haɗa wa kanshi breakfast kafin ya fita, ai akwai matsala. Kuma ki daina maganar mahaifiyar shi, uwa uwa ce fa. Jamila, bai kamata ma kina maganar ta ba ma, in dai kin shirya zan rinƙa koya miki girki, ke kuma ki dage da sauran." Jamila ta yi mata godiya, da yake tana da zuciya dandanan ta fara koyon girki. In ta tashi kuma abin da ya fi so wake. Duk girkin da za ta yi sai ta yi dabarar saka shi da siyasa da kissa.
Ta samu ya dawo yana cin abincinta. Ta samu ya dawo yana cin abincinta. Batun bacci ko tuni ta ajiye shi, tana tashi ta nemi musu girki, amma ta tsani Hajiya. Duk ranar Juma'a yana kai ta gidanta. Duk ranar Juma'a yana kai ta gidanta. Sai ta ƙirƙiri rashin lafiya a ranar. Da Khalil ya gane ta sai ya daina mata maganar zuwan. Ya sa mata ido duk da Hajiya bata damu da zuwan Jamila ba. Don ba abin da yake ƙara mata sai haushi. Amma sai da ta tambayi Khalil me ke hana ta zuwa, ya ce ba ta jin daɗi ne. Tun daga lokacin ya sa musu ido su duka saboda Hajiya ma fa ba sauyawa ta yi ba. Bayan sati Fahad ya tura kawun shi ya kai wa Abba muƙullin gida. Ya musu albishir da umara da Fahad ya biya musu. Abba ya ji daɗi sosai amma ya ƙi amsar key ɗin, ya ce ya fi son zama a nan gidan shi. Ya yi godiya da umarar da za su bayan biki. Ko da Alhaji ya faɗa wa Fahad yadda suka yi, ya shirya ya je da kanshi gidan bayan Abba ya fito sun gaisa ya ce, Abba, ka yi haƙuri ka amshi key ɗin nan, na riga na mallaka maka shi. Kuma gidan nan zan sa a gyara shi kafin bikin, a taimaka a amsa. Abba ya yi murmushi ya amsa ya yi godiya. Ya riga ya gano Fahad mutum ne mai kyauta sosai. Fasilat kuwa gyara take ta sha ciki da waje. Fatar ta tana ta ƙara kyau, kullum da hijab suke fira da Fahad. Ko ya zo ma da hijab take fita, wani lokaci yakan tambaye ta meye sirrin? Tana ta haske da ƙiba, sai dai ta yi dariya ta ce sirri ne. Momi a wurin Alhaji take jin labarin gidan da Umara da Fahad ya biya wa su Ummi. Yau ya shigo gaida ta, ta amsa tana mishi wani kallo fuska haɗe ta ce, wai kai haka ake yi ne? Kai ta kashe kuɗi kamar wannan ne aurenka na fari? Ba za ka ko nemi shawara ba sai dai na ji labari a waje. Fahad ya dukar da kai cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri Momi da ban faɗa miki ba, kuma ba wani kashe kuɗi na yi musu ba. Momi tana hararar shi ta ce, duk ga gidaje nan flat ka ba su mana, amma sai ka ba su mai ginin sama. Ya ɗago yana kallon ta ya ce, Momi, gani ne duk abin da zan musu ban biya su ba akan alherin da suka min. Momi ta ce, i na ji sun maka alheri kam, sun baka zawarar ɗiyarsu ko? Ya dukar da kai ya ce, ki yi haƙuri Momi. Yana mamakin ta ya manta when last ta mishi magana gatsal kamar haka. Kuma ita ba ta ko ganin hidimar da yake musu, gaba ɗaya shi ne abincin gidan, suturarsu, kuɗin kashewarsu, kuɗin makarantarsu. Ramlat dukansu suna yin private school ne a university. Duk abin da suke so shi ne, amma Momi ba ta gani. Ta ɗan saki rai kaɗan ta ce, shi kenan, ni har yanzu ban jin kana maganar lefe ba. Ya ake ciki, ga biki ya kusa. Ya ɗago kai ya ce, na yi order daga Dubai, next 2 days za mu tafi can da Aisha. Za mu yi 8 days a can, in na je zan ga yadda kayan suke. Momi ta jijjiga kai jin lefen zawara ne har sai da aka bar ƙasa. Ta ce, to ya yi, Allah ya kai mu. Ya ce, amin Momi. Na ce nawa za su ishe ki hidima ne? Ta ɗan yi nazari ta ce 5 million ta isa. Ya ce alright. Ya fiddo cek daga aljihun wando ya rubuta 5 million ya bata. Momi ta amsa ta ce, I'm grateful. Ya miƙe tsaye ya ce, in ba su isa ba a min magana. Momi ta ɗaga kai kurum ta rasa waɗanne irin kuɗi ya tara haka. Duk da ba cikin kuɗin gadon su ba ne, don an daɗe da bawa kowa nashi tun kafin Nadiya mai bi mishi ta yi aure. Tun tana bin diddigin sanin dukiyar da Daddy ya bar mishi har ta gaji ta bari. Saboda ta kasa iyakance su kuma ba yanda za ta yi ta mishi maganar. Ya fita yana ta tunanin maganar da suka yi da Momi yanzu, ya shiga mota ya nufi gida. Yana cikin tafiya Fasila ta kira shi suka yi ta fira, don ba ta da aiki yanzu daga chat sai waya da shi. Kafin ya je gida duk ya manta damuwar shi saboda mood ɗin da ya shiga, don Fasilat yanzu har magana ta sauya in tana fira da shi, duk abin jan hankali koya mata Ummi take yi. Yana shiga gida ya samu Aisha a kicin tana musu girki. Fried rice take yi, tana cikin soyawa ya je ya rungume ta ta baya. Ya mata kiss a wuya ya ce, "Honey, I need you fa." Ta yi murmushi ta ce, "Let me finish my cooking, kuma ma ina so na yi wanka tukun." Ya ce, "No please, ba zan iya jira ba. Kuma na fi son ki a hakan, after sai mu je mu yi wankan." Ta ce, "Okay, bari na yi sauri na gama." Ya sa hannu ya ƙara speed ɗin gas ɗin, ta yi murmushi ta ci gaba da abin da take. Yana rungume da ita da baya har ta gama ta juye a wama. Bai jira komai ba ya ja zip ɗin rigarta zuwa ƙasa. Ba jimawa Amira ta dawo daga school, yana zaune yana aiki da laptop ɗin shi. Amira ta je ta rungume shi tana faɗin, "Daddy, ka tafi da ni wurin Aunty Fasilat please." Ya riƙo ta yana ɗan ja ya ce, "Alright, sai an jima, ki je ki cire uniform naki." Ta tashi ta haye bene tana jin daɗi, ya ɗago fuska ya kalli Aisha ta yi mishi murmushi. Ya maida mata ta bayan Amira don ta shirya ta.
Ya bi ta da kallo yana jin son ta da tausayinta, gaba ɗaya ta koma very silent. Ba ta cewa komi, ya ɗauki Amira su ba ta ce komi ba ya ɗauki Amira suka tafi wurin Fasilat. Suka sha firarsu suka dawo. Aisha ta yi wa Amira wanka suka fito dining suna cin abinci. Ko abincin kirki ba ta cika ci ba. Fahad ya jawo ta a kan cinya yana ba ta a baki. Tuni aka fara gyaran gidan su Fasilat suka koma ɓangaren Abba. Aka gama gyara nasu suka dawo nan aka gyara sashensu. Abba shi ma gaba ɗaya an baza tiles a gidan, an bi an sa wallpaper. Ita kam Fasilat hankalinta kwance. Sometimes in Aisha ta faɗo mata a rai sai ta ji kamar ta kira ta, sai kuma ta fasa. Dan ko message da ta tura mata Aishar ta gani amma ba ta yi reply ba. Gaba ɗaya Fahad ya gama arrangement tafiyarsu, da sun tafi za a musu gyaran gidansu. A sauya musu wallpapers da furnitures. Ya yi odar kayan gidan kaf daga Dubai kuma har sun zo sai sun tafi a sa musu. Yanda ya tsara gidan, ɗakin shi zai koma na Aisha. Don ya fi faɗi da kyau. Two bedroom ne da toilet. Ɗakin Aisha kuma zai koma na Fasilat, shi ma two bedroom ne da toilet. Duk ya siyi kayan ɗakunan. Shi kuma akwai two rooms da ya kusa da na Aisha. Shi kuma akwai two rooms da ya kusa da na Aisha da nashi. Na kusa da ɗakin nashi babban ɗaki ne da toilet. Ya zama nashi ɗakin, na ɓangaren Aisha ya zama na baƙi duk da akwai wani spare ɗaki a downstairs, sai ɗakin Amira kusa da na Fasilat a yanzu. Washegari a can Nijar ya Omer ya ɗauko hanyar zuwa Najeriya ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Dan ya kammala service ɗin shi, yana son ya yi surprising nasu. Fahad is busy. Sai bayan la'asar ya zo wurin Fasilat ya mata bankwana don gobe za su ɗaga Dubai. Fasilat ta fito yau ko cikin motar ba su shiga ba saboda sauri yake. Jirgin 6 a.m. za su bi. Ya buɗe murfin motar yana tsaye riƙe da murfin, ita kuma tana gaba kaɗan. Yana kallon ta ya ce, "Gobe za mu tafi, I'm very busy, shi yasa sai yanzu kika gani." Fasilat ta ɓata fuska ta ce, "Yanzun tafiya za ka yi ka bar ni? Ni ban yarda ba." Tana zumburo baki. Ya yi murmushi ya ce, "Kwana 8 kawai ne fa. Ni ma dauriya kawai zan, amma ai za mu rinƙa contacting ɗin juna. To meye na damuwa?" Ta ce, "Eh, duk da haka. Ai ba zan rinƙa ganin ka ba bare na shaƙi good perfumes naka." Ya ce, "Sorry, ke da har za ki gaji da ganina nan gaba ma?" Ta harare shi ta ce, "Ba zan gaji ba." Ya yi dariya ya ce, "Me kike so a tsarabarki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ba komai, abin da na fi so ka kular min da kanka kawai." Cikin zolaya ya ce, "Kar ki damu, ai Aisha is taking good care of me." Fasila ta zumburo baki tana mai wani kallo ta ce, "I see." Ya fara dariya yana kallonta ta ce, "Ina Amira, baka zo min da ita mun yi ban kwana ba?" Ya ce, "Kar ki damu. Amira ta ce kuma tana gidan Momi ma, a can za mu bar ta." Yana cikin magana mashin ya wuce su, ya fakin a ƙofar gidan su Fasilat. Fasilat ta juya ta bi mashin ɗin da kallo. Ganin kamar ya Omer ɗinta. Mai mashin ya ajiye shi ya juya, Omer ya ɗaga facing cap ɗin da ke kan shi yana kallon su. Fasilat da ke nesa kaɗan da shi, cikin farin ciki Fasilat ta sa hannuwa biyu ta rufe bakinta ganin ya Omer ne. Ta ruga da gudu, kafin ta isa ya ware hannu ta faɗa ƙirjin shi. Ya zagaye ta yana murmushi. Tun da Fasilat ta bi mashin ɗin da kallo ran Fahad ya ɓaci. Ganin da gudu ta rungume shi ya sa jijiyoyin kai suka firfito waje. Zuciyar shi na zafi ganin Fasilat rungume a jikin Omer. Fasilat ta janye jikinta tana kallon fuskar ya Omer ta ce, "Yaya, sannu da zuwa, shi ne baka faɗa min za ka zo ba yau?" Ya sa hannu ya lakuce mata hanci ya ce, "I wanted to surprise all of you." Ta yi dariya ta ja trolley ɗin shi ta ce, "Mu shiga ciki yaya ka huta." Ya bi bayanta yana murmushi. Fahad ya cika ya yi fam. Ya fito daga wajen motar ya tura murfin da ƙarfi. Ya tusa hannuwa biyu a aljihu rai a ɓace. Ita ko Fasilat suna shiga ta fara ƙwala wa Ummi kira. "Ummi, Ummi, ya Omer ya dawo." Ummi ta fito daga ɗakin da sauri tana murna. Omer da ke kallon sauyin gidan ya maida kallon shi ga Ummi, da sauri ya je ya rungume ta. Ganin haka Fasilat ta juya ta fita wurin Fahad tana ta washe baki. Tana isa wurin ta same shi ya juya ya ba ƙofar gidan baya. Dan da ya kalli wurin yake tariyo faɗawar da Fasilat ta yi a ƙirjin Omer. Tana murmushi ta ce, "Sorry na bar ka." Bata ƙarasa ba ya juyo ya wanka mata mari, idanun shi jawur, ji kake tas. Fasilat ta dafe kuncinta ta buɗe baki da hanci, idanu jawur tana kallon shi.
Fuska tamke Fahad ya nuna ta da hannu. Ya haɗe yatsu suna haɗa sauti ya ce, "Are you mad? Ba ki da hankali za ki je ki hugging ɗin shi a gabana?" Yana haɗiye sauran fushin shi kamar Omer ɗin zai Fasilat ta juya da gudu tana kuka ta shige gida. Tana guduwa cikin jin haushi ya kai wa motar naushi tare da harbi ya riƙe ƙugu. Ya tallafo ƙeya da hannu yana jan tsaki. Ya buɗe motar yana kallon ƙofar gidansu ya shiga ya ja ya bar unguwar. Ita ko Fasilat da gudu ta shige ɗaki, Ummi ta bi ta da kallo. Ta faɗa kan bed tana kuka mai sauti. Ummi ta tsaye tana mamakin ta. Ta bi bayanta zuwa ɗaki, tana shiga ta same ta kwance tana kuka. Ummi hannu a kan gemu ta ce, "Fasilat, lafiya dai kika shigo kina kuka?" Fasilat ta tashi zaune tana share hawayenta da bayan hannu. Cikin muryar kuka ta ce, "Wai tafiya zai yi Dubai." Ummi ta buɗe baki tana kallon ta ta ce, "O ni Fasilat, dan zai yi tafiya kike riskar irin wannan kukan haka, to Allah ya kyauta miki. An dai kusa a miƙa ki can ki ma cinye shi saboda so." Ta juya ta bar ɗakin Fasilat ta koma ta kwanta tana ci gaba da share hawaye. Tun da ya kama hanya yake jin bai kyauta ba marinta da ya yi, amma duk da haka yana ganin laifinta. Ko yayanta ne kan me za ta je ta hugging nashi, shi ba namiji ba ne? Ya ja tsaki yana shan round ya jawo waya yana kiranta. Fasilat na ganin kiran ta ƙi picking. Gaba ɗaya brain ɗinta ta shushe. Wai Fahad ne ya mare ta? Ba tare da wani abun ba. Har ta tsinke ba ta ɗauka ba. Ya sake kira because he is regretting. Kiran na fara shiga Fasilat ta rejecting kiran cikin jin haushin ya dame ta. Wannan shi ne lokaci na farko da Fasilat ta rejecting ɗin calls ɗin shi, kanshi ya mishi nauyi. Ya gangara gefen titi ya yi parking ya ɗora kansa kan sitiyari. Ya ɗauki wasu 'yan sakwanni ya ɗago still idanu jawur. Yana jin ciwo, bai taɓa jin haka ba idan ya mari Aisha. Bai san me ya sa ba. Ya ɗauki waya ya mata text kamar haka: "I'm sorry cutie, please forgive me and pick my call. I want to apologize for my misbehaving." Ya tura mata. Fasilat na ganin message ɗin ta yi deleting ɗin shi gaba ɗaya. Fahad ya sake kira ba ta yi picking ba, ya ja tsaki ya ajiye wayar ya nufi gida. Fasilat na nan kwance har aka yi magrib sannan ta tashi ta yi sallah. Omer bai san ma abin da yake faruwa ba saboda lokacin da ta shigo gida yana toilet yana watsa ruwa. Fahad yana isa gida ya buɗe mota jiki a sanyaye ya shiga ciki. Tsit gidan, da alamu Aisha ta fita. Ya ja tsaki ya haye sama. Ya ɗan kwanta idanun shi na kallon POP na ɗakin. Hannun shi ɗaya na kan heart ɗin shi tana ta harbawa pat pat. Yana ta tunanin Fasilat. Jin an yi kiran sallah ya tashi ya yi sallah ya fara yi musu packing. Sai isha'i ya gama, har lokacin Aisha ba ta dawo ba. Sai kuma gaba ɗaya hankalin shi na gun Fasilat duk da baya zuwa gunta da dare. Bai tsaya shawara da zuciyar shi ba ya fita da sauri ya kama hanyar gidansu. Yana jin in bai ganta ba ko ya je ma ba zai iya aikin komai ba. Omer ya fito za shi masallaci ya ga Fahad tsaye a ƙofar gida. Cikin jin haushin Omer Fahad ya ba shi hannu suka gaisa ya ce, "Don Allah ka min magana da Fasilat. Ina ta kiran wayarta ba ta ɗauka." Omer na mishi kallon up and down ya ce, "Ba damuwa." Ya juya cikin gida ya faɗa wa Ummi da ke tsakar gida tana alwala cewa Fasilat ta yi baƙo. Ya juya ya fita. Ummi ta shiga ɗakin Fasilat ta ce, "Tsuntsuwar soyayya, ga tsuntsun can ya zo. Ki tashi ki je ki ji ko lafiya." Fasilat ta ce, "To," ta miƙe zaune. Ummi ta juya ta shiga ɗaki ta yi kabbarar sallah. Jin Ummi ta shige ɗaki Fasilat ta koma ta yi kwanciyarta. Fahad ya yi ta tsayuwa yana ta kiranta ba ta ɗauka ba. Ya ja tsaki sama da 20. Har Omer ya dawo daga masjid yana tsaye. Omer ya shiga cikin gidan ya shiga ɗakin Fasilat tana kwanciyarta har yanzu. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ke ba kiranki ake yi ba? Tun ɗazu almost 20 minutes ba ki fita ba. Ki tashi ki je malama." Ta tashi tana share hawaye ta sa hijab ta fita. Ya Omer ya bi bayanta ya tsaya cikin zauren gidan da ba haske. Can waje ko da haske daga inda yake yana hango su Fasilat ɗin. Fasilat na fita ta juya wa Fahad baya. Hannuwanta a kan ƙirji ta haɗe su. Bai ma san da zuwanta ba don ya ba wa ƙofar gidan baya. Yana tunaninta. Ƙamshin jikinta ne ya sanar da shi zuwanta. Ya juya yana bin bayanta da kallo ya ce, "I'm sorry cutie. Kishinki ne ya sa har na mare ki. Amma na yi da na sani." Bata juyo ba, ya koma gabanta ya ce, "Na ce ki yi haƙuri, hakan ba zai ƙara faruwa ba." Fasilat ta dafe kunci tana tuna zafin marin ta fara kuka, ya dafe kai yana jin kamar ya rungumo ta ya ce, "Ki yi haƙuri cutie.
Ni kaina ban ji daɗi ba. Fasila cikin kuka ta ce, yau kishi hauka ne da za ka ɗaga hannu ka mare ni don kawai na yi welcoming ɗan uwana. Fahad ran shi ɓace ya tuno irin wawan rungumar da Omer ya mata. Ya ce, don kina hauka sai ki je ki yi hugging ɗin shi, ba namiji ba ne shi. Fasila ta bi shi da kallon takaici ta juya za ta shige gida. Ya bi ta ya sha gabanta ya ce, okay, ki yi haƙuri, amma ke ma ki gane kina da laifi. Saboda it really hurt me ganin ki a ƙirjin wani. Ta zagaye shi za ta wuce don takaici ya cika ta. Ya riƙo hannunta ya ce, haba cutie, gobe ne fa tafiyata. Ko so kike wani abu ya same ni? Ki yi haƙuri, laifina ne to. Ta fashe da kuka. Ya janyo ta jikin shi ba tare da ya san lokacin da ya hakan ba. Ya sa hannu ya tallafe ta cikin muryar rarrashi ya ce, stop crying please. Ina jin kukanki har ciki. Ina jin kukanki har cikin raina, ki min haƙuri kin ji my cutie. Kar na tafi da fushinki, ba zan iya komai ba in na je can. Ke ce farin cikina, ki yafe min. Ya Omar da ke zaure ji yayi kamar ya je ya janye ta, yana jin haushi over. Su kam ba su san da shi ba ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.